Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kunnen Kanawa da muke karanto muku littafin nan, Tunaninka Kamanninka, littafin da Alhaji Bashir Usman Tofa ya rubuta. Yusuf Mustapha Batsari sunana da nake karanto muku wani littafi. A shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a babi na biyu, tunani da hali. Mutane suna son su kyautata matsayinsu da halayyarsu, amma ba sa son kyautata kansu. A hali irin wannan, sukan kasance cikin ƙangi da rashin ci gaba da rashin biyan buƙata. Duk mutumin da ya ƙi fahimtar kansa, ya ƙi gyara zuciyarsa, ya ƙi yin fafutuka don kansa, bai taɓa cimma buƙatar da ya suka a zuciyarsa ba. Wannan haka yake ko mecece buƙatar, kuma ko da duniya ce, balle kuma ta lahira. Tamkar mutumin da ya ɗaura niyyar tafiya ne, amma bai fito daga gidansa ba, ba inda za shi duk ƙarfin niyyarsa, don bai yi abin da ya kamata ya ba, bai ɗauki takar farko da ta zama tilas ba. Ɗauki mutum wanda ya kamu da ciwon sukari, a shirye yake biya maƙudan kuɗi ko ya wata ɗawainiya don neman maganin cutar, amma baya son ya daina shan zaƙin, wato yana son ya biya buƙatar shan zaƙinsa kuma har yau yana son lafiyarsa. Wannan mutum bai cancanta ya zama mai lafiya ba, domin bai koyi komai daga darasin sadaukarwa ba. Rashin azancinsa ya dulmuyar da shi son kansa, kuma mu ce ƙin kansa, ya rarraki buƙatarsa, ya zama shashasha marar la'akari. Ɗauki misali ɗan kasuwa da ya shahara wajen algus da zafafa farashi, illoli biyu a kasuwa daga macuta. Idan mutane suka komar da cinikinsu ga masu gaskiya da tausayi, sai ya tafi shan ana guje masa, baya duba laifin har ma ya rinƙa sa ƙabilanci a cikin al'amarin. Wannan mutum ya zama sakarai, har abada ba zai yi arziki ba, kuma ba zai inganta matsayinsa a kasuwar ba. Shekara bayan shekara haka zai kasance ba ci gaba, kullum a cikin wannan rumfar in ma ya ci sa'a. Haka wasu suke son ƙorafi ba son gyarawa. Ɗauki malalata masu son banza waɗanda suka ƙi neman aikin yi ko wata sana'a, amma suna zargin wasu da danne su. Irin waɗannan mutane ba sa tunanin amfani da wata baiwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masu, balle su yi amfani da ita wajen inganta kansu. Sun fi sha'awar su shantake a gaban wani, ba sa kishin kansu. Irin waɗannan mutane haka za su rayu a banza, suna gani ana ta shige su, su yi hasara a duniya su kuma yi a lahira. Ko kuma ɗauki al'ummar da ba a biyan haraji, ba sa haɗa kai ko jadda wa hukuma game da aikata gaskiya, amma suna ta zage-zagen cewar an ƙi gyara matsalolin rayuwarsu. Irin waɗannan mutanen ba su fahimci ma'anar 'yanci ba, ba su kuma cewar kwabbansu na haraji shine zai ba su haƙƙi a cikin miliyoyin baitulmalin ba. Wanda bai biya haraji ba ya rasa wannan haƙƙin. Ko kuma mu ɗauki jama'ar da suke yabon shugabannin banza, suke kai cappa ga macutansu, suke zaɓen waɗanda ba su dace ba, su kuma sun ki taɓusawa, amma kuma suna ƙorafin banza yana mulkarsu, ko ana fasa baitulmali ana canya kuɗaɗensu shekara da shekaru, amma sun kasa ɗaukar darasi, sai ihu a kasuwa wai an danne su, an hana su ci gaba. Ba sa tsayawa su yi tunanin su ne suka ba da izinin a cuce su. Irin wannan al'umma ba za ta ci gaba ba, sai talakawa sun san haƙƙinsu da mutuncinsu, sai sun sa masu mutunci da gaskiya da ƙwarewa a gaban harkokinsu. Ko kuma ɗauki mai gidan da ya daƙushe rayuwar yaransa, ko yaran gida da suke cutar mai gidansu, amma dukkaninsu suna sha'awar inganta matsayinsu. Idan al'amuransu suka lalace sai su riƙa zargi ba tare da nazarin nasu illolin ba. Mai gidan ko mai kantin ya ƙi biyan haƙƙinsu, su kuma yaran suna yi masa sata. Dukkaninsu sun yi hasara daga illar son zuciyarsu. Ko kuma ɗauki iyayen da suke jin daɗin karɓar kuɗi da turare wajen 'yarsu mara aure, mara aikin yi, amma suna kukan ta lalace wai baya da za su yi da ita. Sun manta su suka zuga ta wajen kau da fuska daga sharrukan da take aikatawa. Ko kuma ɗauki mai ƙaramin jari da ya je ƙaro aure, ya kuma canja mota ko ya fenta gidansa don riba ta ɗan ƙaru. Amma kuma idan ya kasa inganta cinikinsa ko ya karye gaba ɗaya, sai ya ringa la'antar wasu da jawo masa hasara. Ya manta da nasa almubazzarancin. Mutum ba shakka shi yake riƙe da makomar halayyarsa, domin shi kaɗai zai iya gyara rayuwarsa. Kowa ya san kansa fiye da yadda wasu suka san shi. Wanda yake neman ci gaba da ingantuwa, amma kuma yana ɓata hanyarsa da ƙazamin tunani da ayyuka, ba yadda za a iya cimma waɗannan buƙatu. Bari in sake nanatawa, kowa ya san kansa fiye da yadda wasu suka san shi. Mutum ya iya bin diddigin tunaninsa da ayyukansa, ya ga ko sun dace da neman biyan buƙatarsa, da kansa zai iya zama alƙali akan dalilin nasararsa ko hasararsa. A nan za mu yi la'akari da cewar matsalolin da ke shafar nasara Ko hasara suna da wahalar fayyacewa, domin ba a koda yaushe suke zama daidai ba a cikin halayyar rayuwa. Abubuwan da za su iya haifarwa wani farin ciki sai kuma su haifarwa wani baƙin ciki. Mutum ya iya kasancewa mai gaskiya da aiki tuƙuru, amma kuma ma'abocin wahala. Haka kuma akan sami macuci mara gaskiya, amma kuma ba abocin wadata. A zahirin rayuwa ba kasafai irin waɗannan misalai suke faruwa ba tare da dalili ba ko ta yaya muka auna rayuwar. Kada mu ɗauka cewar mai gaskiyar ya rasa wadatar ne don shi mai gaskiya ne, ko kuma macucin ya samu wadatar ne don ya yi cuta. Idan muka ɗau haka, to mun kai tunaninmu ƙarshen bango, kuma tunani irin wannan wanda bai ba da wata 'yar kafa ta wani dalili daban ba, kuskure ne. Mai yiwuwa ne mutumin da muke ganin mai gaskiya ne a zahiri yana da wani aibu a baɗininsa. Haka wanda muke gani macuci ne, mai yiwuwa ne yana da wani abin kirki tare da shi, kuma wannan wadata ta samu ne saboda wannan abin kirkin. Ko ta yaya dai, mai gaskiyar zai ci ribar gaskiyarsa a inda ya aikata ta, amma kuma zai yi hasara daga aibin da ke zuciyarsa na sharri. Shi kuma mara gaskiyar zai yi hasarar baƙin tunaninsa a inda ya wanzar da shi, amma kuma zai ci ribar tunaninsa na kirki a inda ya aikata shi. Wannan matsala, kamar yadda na ce, tana da wahalar warwarewa, musamman ma ga mai gaskiya da aiki tuƙuru wanda yake cikin wahala. Za mu tarar da wannan magana a can gaba. Me yasa mutanen kirki suke shiga wahala? Ba shakka wannan tambaya ce wadda ya kamata a amsa ta a natse da basira. Waɗansu imaninsu yakan bar su ɗungum ko kuma ya raunana duk lokacin da tunanin matsalolin rayuwarsu ya ɗan gifta wa ƙwaƙwalwarsu. Sukan bincika yadda za su iya, amma sukan kasa samun amsar da za ta gamsar da su. Sun ga sun yi fafutukar, sun gwada gaskiyar, sun yi ibadar, sun yi addu'ar, sun nuna mutuncin da yakanar, amma ina, maimakon abubuwa su gyaru sai daɗa taɓarɓarewa suke yi. Amma fa duk a ganinsu ba su auna wasu abubuwan ba, hankulansu suna wasu gurin daban. Ba za ta yiwu a san takamaiman dalilin da suka sa mai gaskiya ya ƙanƙanta ba, sai an tace tunaninsa, an tankaɗe, an kuma rairaye ƙulle-ƙullen zuciyarsa. Sannan ne kaɗai za a san ko ƙanƙantar tasa sakamakon kyawun niyyarsa ne ko kuma ta mummuna aniyarsa ce. Amma idan shi da kansa ya natsu sosai a cikin tunaninsa kuma fi sabilillahi, to zai tarar da babbar dokan nan ta Allah subhanahu wata'ala mai cikakken adalci, wadda ba yadda za a yi ta ta yi sakamakon tunani ko aikin kirki da sharri, ko kuma aikin sharri da sakamako mai kyau. Mutum zai iya koma baya ya binciki jahilci da makarantar rayuwarsa har sai ya tarar da dalilan da suke kawo masa cikas a rayuwarsa. Hakika gaskiyar wasu takan sa su cikin wahala, domin al'amuransu ta banza ce wadda ba ta son mai gaskiya. Daidai irin wannan wahala ba sharri ba ce ga mai shanta, babban alheri ce a gaba kuma a wajen Allah subhanahu wata'ala. Haka kawai masu jin daɗin rayuwarsu domin su marasa gaskiya ne, ko kuma 'yan iska ne, ko kuma marasa kunya ne, har wai suna jin daɗin ne domin suna cikin al'ummar banza wadda ba ta kyamar mutane irinsu. Daidai irin wannan jin daɗin ba alheri ne ga mai shansa ba, sharri ne babba a gare shi a lokaci mai zuwa. A kowane hali mun san Allah ba a zalimin kowa ba ne. Za mu nanata wannan magana a gaba. Wanda ya ƙudiri alheri ya kuma aikata shi, to zai ga alheri. Wanda ya ƙudiri sharri ya kuma aikata shi, to lallai zai ga sharri, ko ba daɗe ko ba jima. Wannan doka a rayuwar ɗan adam ba da za a yi ta canza. Duk rintsi kada mu manta cewar wasu mutane ba kasafai suke fahimtar irin baiwar da Allah ya musu ba. Wasu kuma sukan fahimta amma sukan raina, saboda hankalinsu na kan wani abu daban da suke ganin ya fi wannan baiwar da Allah ya musu. Ba wata baiwa da Allah ya bayar wadda ba za a iya amfani da ita a cimma muhimmin burin rayuwa ba, sai dai an raina ko ba a bincika ba. Sai kaga mutum yana ta addu'ar neman rufin asiri, ashe tsabar kuɗi yake so, bai fahimci ma'anar rufin asiri ba. Wani kaji yana neman matsayi amma ya san bai dace da shi ba. Har wa yau ga mai kuɗi kuma ya kasa gamsuwa don bai samu sarauta ba. Ga ɗan kasuwa ya ƙwallafa ransa akan sai ya raunana wani. Sai ka ga manomi yana wahala da kwangila, ko kuma talaka yana neman auren mata ta biyu ko ta huɗu, ga 'ya'ya barkatai, yana cewa bakin da Allah ya tsaga. Haka dai za ka ga mutane iri-iri suna fankama iri-iri cikin buƙatu marasa ma'ana a gare su. Gaba ɗaya sun fita daga tsarin rayuwar da ta dace da su, sun shiga wata can daban. In sun shiga wata wahala ko wata masifa, mun san inda za su jefa ƙorafinsu. Sukan ce Allah ne ya jawo musu. Wannan jahilci ce. Mutane irin waɗannan ba sa cikin lissafinmu, domin sun karanta a wadatar zuci Sun karanta a tunanin abin da zai fi masu alheri. Ba su fahimci Allah Subhanahu wata'ala sosai ba, kuma sun sha bamban da irin waɗanda muke zance a kansu. Ko da a cikin neman biyan buƙata ma, mun san cewar duk abin da ka shuka za ka girba. Ba za ka shuka dawa ka girbi gero ba, haka ba za ka tatsi zuma daga saniya ba. Akwai abubuwan da za su iya faruwa ko za a iya yi ko samu, akwai kuma waɗanda ba haka ba ne. Wasu abubuwan ba za su canza ba don kawai mun neme su. Tilas mutum ya fahimci wannan doka na rayuwa kuma ya la'akari da ita. Sa'a ita kanta ba ta samun wanda tunaninsa ba kimtsatse ba ne. A koda yaushe ta fi son ta taimaki gwarzo wanda tunaninsa ya yi saiti a kan fafutukarsa. Ko da za ka ci sa'a, to sai ka gwada nema ko yin abin tukunna ta hanyar tunani ƙwaƙƙwara. Duk da haka, ba za ka ci sa'a a kan abin da bai dace da kai ba ko abin da ba zai yiwu ba. Duk wanda ya ci sa'a, to dama can zuciyarsa da ƙwazonsa a shirye suke su karɓe ta. Ba mai iya rarrabe mutane irin sa'a, domin ba a cinta a banza. A dandalin sakamakon rayuwa, dukiyar kuɗi gefe ce kawai. Wataƙila duk ganin wahalolin nan namu yakan faru ne saboda taƙaita sakamakon rayuwa cikin dukiyar kuɗi kawai. Wato, ba ma duba abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya mana na sakamako da su. Misali kamar shugabanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu iya sa wadatar zuci a tsarin sakamakon ayyukan kirki a rayuwarmu. Haka rufin asiri, mutunci a idanun jama'a, yawan tuna Allah, soyayyar jama'a, hikima da zurfin tunani, iyali nagari, damina da girbi masu kyau, kwanciyar rai, kwarjini da lafiya da sauransu birjik, duk waɗannan sakamako ne da Allah Subhanahu wata'ala yake bawa bayansa a dalilai daban-daban. Rashin su ba shakka hasara ce ga waɗanda suka rasa su a dalilai daban-daban. Dukkanin waɗannan abubuwa da wasu da yawa a tsarin arziki suke. Kuma in shi ne ma'auni, to wahalunmu ko hasararmu kaɗan ne. Wanda ya san ya kuma fahimci haka, to zai ga sakamakon ayyukansa na alheri a cikin arziki, na sharri kuma cikin nadama da raina matsayi. Duk wanda ya yi tunani mai zurfi, to kuwa zai goda Allah Subhanahu wata'ala, domin shi ba azzalumin kowa ba ne. Za mu ga haka a babi na 7 insha Allah. Na tunkari wannan al'amari gaba gaɗi a can, amma a karanta a hankali a natse. Ga mu a babi na 3 a cikin wannan littafi, wahala da wadata, mahaƙurci mawadaci. Yin la'akari da jawaban baya zai sauƙaƙa fahimtar cewa ita wahala kusan a kodayaushe sakamako ce ta gurɓatacce ko karkataccen tunani. Wato wahala nuni ce ga alamar mutum ya fita daga tsari na kirki. Shan wahala ko shiga cikinta alama ce ga mai hankali cewar ya kamata ya fara tunanin tsarkake kansa, ya sabunta kansa domin ya nema wa kansa rayuwa wadda ta dace da tsari na gari. Wato lallai ne ya sake sabon tunani, kamar dai ciwon kai ne yadda yake nuna alamar wani abu a jiki ya taɓu. Nan da nan sai a yi bincike a nemi magani. Ashe wahala ita ma ciwon kai ce ta rayuwa. Wanda ya fahimci ya fara shigarta, lallai ne ya bincike ta, ya nemi dalilinta da maganinta. Tilas ne binciken ya sanarwa kai ko wahalar ta gaskiya ce ko kuwa ta son zuciya ce da rashin goda Allah. Kamar dai wahalar neman abin da bai dace da kai ba, ko ta ɗaukar nauyin da bai dace da kai ba. Ɗaukar wannan mataki nan da nan shi zai sa mutum ya gyara tunaninsa domin tunkarar gyaran halayyarsa. Kafin mai nisa, ya kamata mu tambayi, wai shin mecece wahala? A gaskiya wahala tana da wuyar fassarawa, ko mu ce tana da wahalar fassarawa. Amma daga wannan batu za mu fara fahimtar ma'anarta. A taƙaice za mu iya cewa ita ce abin da aka kasa yi ko kuma ake yi da ƙyar. Da wasu sa iya tambayar, tilas ne sai an yi abin da ba za a iya yi ba? A nan maganar take, idan ya zama tilas a yi wani abu amma babu halin yi, to akwai alamun za a iya shiga wahala akan wannan al'amarin. Wanda ya hango haka lallai ne kuma ya fara neman mafita. Wato yadda zai iya kwara wannan matsala ruwan sanyi tun kafin ta zama wahalar. Yawancin wahalu mutane ne suke jawo kansu, amma yawanci ba tare da sani ba, saboda rashin hangen nesa. Akwai kuma mutane da suke sa kansu cikin wahala akan dalilin da ba su cancanci halayyarsu ba. Amma a gaskiya akwai da yawa waɗanda ake ja musu ita, sai dai in an duba sosai sai ka tarar cewa su ne suka ƙyale ake jawo musu ita. Wato suna gani su ƙi gaucewa gabatowarta ko yin maganinta in ta ison. Kada a ɗauka a nan cewar wahala nuni ce ta cewar wanda ya shige ta mutumin banza ne, ko kaɗan ba haka ce manufa ba. Fita daga tsarin kirki yanayi ne na tunanin wanda ba zai taimaka wa mai yinsa samun maslahar rayuwa ba. Rashin wannan maslaha shine sanadiyar taɓarɓarewar al'amura, wato tushen samuwar wahalar, kamar yadda rashin tsarkin zucin ya zama ummul aba'isin raunana tunanin.
Wanda ba shi da kuɗi ko matalauci ko fakiri baya cikin wahala har sai zuciyarsa ta fara saƙa masa wasu buƙatu da ba su dace da matsayinsa ba. A wannan hali ne ake shiga cikin ƙuntatar zuciyar da ke haifar da wahalar. Haka sai na yi abin da wane ya yi, ita ma mataki ce ta shiga cikin wahala, musamman ma in gasar ba ta alheri ba ce. Mutumin da ya rena matsayi ko hanyar da Allah Subhanahu wata'ala ya zaɓar masa, ya mai da hankalinsa kan wani matsayin ko wata hanyar da bata dace da shi ba, to sai ya shiga wahala ko ba daɗe ko ba jima. Haka mutumin da ya ɗora ko ya tsara rayuwarsa akan ƙarya, to wata ran sai gaskiya ta yi halinta, daga ran nan kuma an shiga wahala da jin kunya. Matalaucin ko baƙirin da ya tsabda tunaninsa ya kuma shirya canza halayyarsa ta wajen wani yunƙuri ko wata fafutuka ta alheri, to a hankali Allah Subhanahu wataala zai taimaka masa da hikimar da za ta fitar da shi daga ƙungin talauci ko fakircin. Babban wahalalle shine mai neman abin da bai dace da shi ba, shine kuma mai nema don fariya ko don rashin goda Allah ko don gasa, shine kuma mai son aikata abubuwan da suka fi ƙarfinsa ko waɗanda ba su dace da shi ba. Wasu na sane suke jawo kansu wahala saboda ragwanci ko saboda wawanci ko don son su burge. Masoyanka ba sa buƙatar burgarka, maƙiyanka kuma ba za su burgu da burgar taka ba. Saboda haka menene kenan amfaninta? Idan ka haɗa ma'anonin waɗannan batu, za ka tarar cewa a fannin farko ita kanta wahalar da ake zaton ana ciki saƙa ce ta zuciyar da bata wadata daga sauran bayoyin da mutum yake da su ba, ko kuma a sauƙaƙe zuciyar da bata binciki sauran kyautuka da Allah Subhanahu wata'ala ya yi waɗanda za su iya cike gurbin wahalar da ake zaton ana ciki ba. A fanni na biyu, son zuciya da rashin goda Allah da son iya yi su kansu wahalu ne matsananta waɗanda suke haifar da wasu wahalun daban. Wanda ya ɗaukar wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa, ba shakka shi ya gayyaci wahala. Mun san wahala a gun wani ba wahala ce a gun wani daban ba, domin ba matsayinsu da halayyarsu ɗaya ba. Amma a yawancin lokaci wahalar wasu ta haifu ne daga kwaɗayi ko kishi ko ƙyashi ko gasa ko kuma hasada. Wani in ba shi da kuɗi sai zuciyarsa ta raya masa yana cikin wahala duk da sauran abubuwan da ya mallaka kuwa. Wani kuma ga kuɗin amma hankalinsa na kan wani abu daban da ya rasa. Wani yana da buƙata amma ba ya son ya sarrafa baiwar da Allah ya masa wajen neman abin biyan wannan buƙatar. Wani wahalarsa matarsa, wani ‘ya'yansa, wani dukiyarsa, wani kwaɗayinsa, wani rashin gaskiyarsa da rashin mutuncinsa, wani ra'ayinsa, wani maƙiyansa, wani kuma lalacinsa ko rashin dauriyarsa. Duk waɗannan da sauransu da yawa suna da magani in an yi tunani mai tsarki a tsanake a kansu, an kuma aikata abubuwan da suka dace. Zurfaffen tunani mai kyau shine zai taimaki mutum wajen feɗe wahalar da gurɓataccen tunani ya haifar. Wanke gubar wahalun sai an cimma wadatar zuci ta wajen tunowa da ni'imomin da Allah Subhanahu wata'ala ya bayar tuni, amma waɗanda baƙin tunani ya rufe. Irin wannan tunani na daga cikin muhimman hanyoyin da mutum zai iya gina zaman lafiya da kansa, ya kuma gode wa Allah Subhanahu wata'ala ko mecece halayyarsa a idanun mutane. Idan ka dakata mutane ko ka ce rashin wani abu da ka rasa illa ce, to ba shakka ka shigar da kanka cikin wahala. Sarrafa abin da kake da shi wajen sauƙaƙe wahalarka, girman kai ba naka ba. Duk tsanancin halayyarka akwai wanda ya fi ka, duk jin daɗin rayuwarka akwai wanda ya fi ka. Mawahalci shine mai duban na sama da hassada ko duban na ƙasa da fariya. Ma'abocin wadata shine wanda ya dubi na sama da farin tunani da addu'ar shi ma Allah ya taimaki fafutukarsa ta kai fiye da haka. Sannan ya dubi na ƙasa da godiya da ni'imomin da Allah ya masa, ya kuma tausaya ya taimaka. Amma duk wanda tunaninsa akan abin da ya rasa ne, da wanda ya kasa daidaita buƙatunsa da halayyarsa, to ya shiga wahala. Wadatar zuci ba dukiyar kuɗi ba, ba yawan 'ya'ya ba, ba mulki ba, ba gida mai tsada ba, ba kyakkyawar mace ko miji mai kuɗi ba. Ita ce babban ma'aunin tunani wadda ya kasance kyakkyawa, kuma ita ce alamar rayuwa mai albarka da arziki. Haka kuma wahalar zuci ba rashin kuɗi ba, ba rashin 'ya'ya ba, ba rashin sauran adajen duniya ba. Ita ce ma'aunin tunani mummuna da rayuwa mai kunci. Kowa ya tunani a natse cikin gaskiya da kishin kai, to kuwa lallai a sannu zai sami ansarsa. Ma'ana a nan ita ce mai kuɗi ya iya zama tsinanne, talaka kuma mai albarka kamar yadda aka fi samu. Amma kuɗi da albarka ba yadda za a yi su haɗu a kan mutum guda, sai in kyakkyawan tunaninsa ya haifar da kyakkyawan amfani da kuɗin. Wannan mutum shi ake kira mai arziki. Mutumin da Allah Subhanahu wataala ya rufa wa asiri ya lulluɓe shi da mutunci da yawan tuna Allah, ba shakka yana cikin masu arziki na ƙwarai, ko da ba shi da jarin kwandala. Jarinsa shine wadatar zuciyarsa da zaman lafiyarsa a lungunsu ko a ƙauyensu cikin mutuncinsa da masoyansa.
Kuma da yayi magana a saurare shi. Talauci da wahala ba za su haɗu akan mutum guda ba, sai akan wanda yake tsarkake tunaninsa, yake kuma yin kyakkyawan amfani da duk irin baiwar da Allah Subhanahu wata'ala ya masa, yake daidaita rayuwarsa da halayyarsa. Mutum irin wannan shi ake kira matsiyaci, ko mai kuɗinsa ko sarautarsa ko iliminsa. Haka mai kuɗin da shi kaɗai kuɗin ke amfana, ba shakka yana cikin tsarin matsiyata marasa albarka. Kuɗin ne za su kai shi su baro, ranar da ya rasa su ya shiga uku. Ba mai yi masa jaje balle ya taya shi addu'a. Kamar yadda kuɗi da arziki suka bambanta, haka tsiya da talauci. Idan muka yi nazari sosai, sai muga dukkaninsu yanayin zuciya ne ga mai su. Yadda ake samun matsiyacin mai kuɗi, haka ake samun talaka mai arziki. Babbancin kowane a yanayin zuciya yake, kuma shi suke fassarawa a zahirin halinsu da kuma halayyarsu. Zuciyar mai arziki fara ce cike da alkhairi da bushashar wadatar zuci, amma zuciyar matsiyaci baƙa ce cike da muni da ƙuntatar zuci. Duk wanda ya bincike yanayin zuciyarsa, to kuwa zai iya sanin ko shi mai arziki ne ko mai rashin kuɗinsa, ko kuma shi matsiyaci ne ko mai kuɗinsa. Duk abin da ka tarar shi ne haƙiƙanin gaskiyar kamanninka. Sai dai ka hilaci kanka, amma ka san hilata kanka kake yi. A nan kuma ka sake zama shashasha, domin ba za ka canza ba, ka cuci kanka da kanka. Lallai mu lura cewar ba wanda Allah Subhanahu wata'ala ya halitta matsiyaci, haka ba wanda ya halitta mai kuɗi. Da kuɗi da tsiya duk masifun duniya ne, ba su da nasaba ko kaɗan da jin daɗi, halin kirki, arziki ko imani. Siffar zuciyar tunanin mutum na ainihi a suturce suke cikin ni'imar wadata, kwanciyar hankali da cikakken imani. Akwai wanda zai iya sarrafa talaucinsa wajen kyautata rayuwarsa, akwai wanda kuma zai iya sarrafa kuɗinsa wajen watsa rayuwarsa. Mai kuɗin da ya sarrafa kuɗinsa wajen kyautata rayuwarsa da wasu shine mai arziki, kamar yadda talakan da ya sarrafa rayuwarsa wajen kyautata rayuwar wasu har da tasa, dukkaninsu mutane ne masu farin tunani. Daga ƙoƙarinsu na farantawa jama'a wasu mutanen kirki suke samun nasu farin cikin da wadatar zuciyar. Dokokin halittar mutum a tsarin biyayya ga duk umarnin Allah Subhanahu wata'ala suke. Mun san wannan shine din alfitir, wato hukuncin asali, wanda a tsarinsa duk gaɓoɓi da jikin kowace halitta umarnin Allah Subhanahu wata'ala kawai suke bi, wato ba halitta da take da ikon ainihi a kan kanta. Idan idonka ya mutu, ba za ka iya ce masa ya buɗe ba. Idan rai ta zo fita, ba za ka hana ta ba. Idan ƙafarka ta gurgunce, ba za ka ce mata miƙe ba. Idan gashin kanka ya fara zagonyewa, ba za ka ce masa daina ba. Idan tsufa ya doso, ba za ka ce masa dakata ba. Duk umarnin Allah Subhanahu wata'ala suke bi ba naka ba. Zuciyarka kaɗai kake da ikon sarrafawa, kamar yadda na ce a can baya. Ita ma a tunani kaɗai, amma ba a rayuwarta ba. Akwai darasi babba a nan ga masu tunani da zurfin nazari. Wato ashe duk jikinka musulmi ne, ko da yake ka iya zama kafiri ta wajen tunaninka. Kafirci kuwa salo-salo ne, ka iya kafircewa kanka ta wajen cire suturar da aka haife ka da ita, idan ka zaɓi yin mummunan tunani da aikata shi, ko ka rufa wa kanka asirin da aka halicce ka da shi ta wajen kyakkyawan tunani da adancin shi, yadda za ka ci gaba da kasancewa yadda kake tunani tun asali. Ɗan adam ba zai iya fita daga wahala ta hanyar tsiwa da zamba ba, balle kuma ta cuta ko sata ko hasada. Amma idan ya yi ƙoƙari ya shiga neman rufin asirin kansa, to ba shakka zai iya sabunta kansa ya koma cikin halittarsa ta ainihi. Daga lokacin da ya fara tsarkake zuciyarsa, sai kaga ya fara daina zagar wasu da cewar su ne suka jawo masa wahalarsa. Sai kaga ya fara jingine nadamarsa da sadudarsa cikin halayyar wahalar da tunaninsa ya nannaɗa masa. In kuma macucin wasu ne, sai ya fahimci zalunci ba maslaharsa ba ne, ko menene munin halayyarsa, ko mecece masifar halayyarsa. Mutum zai iya sake tunani ya canza su. Wanda ya yi wannan nan take zai farka ya fara gina kansa ya zuwa mutum mai imani, adali, mai mutunci, kuma ƙwaƙƙwara a tunaninsa da halayyarsa. Nan take zai fara amfani da halayyarsa wajen bincikar kansa da ci gaba da gyara kansa. Nan take zai zama mutumin kansa, mai ƙoƙarin inganta kansa, mai farin tunani game da rayuwarsa da halayyarsa. Ba abin da ba zai iya bana alheri in ya sa kansa wajen yin su, kuma cikin lokaci ya ga sakamakon alkhairin. Doka ba ruɗani ba, ita take tafiyar da komai a sararin da Allah Subhanahu wata'ala ya halitta. Haka adalci ba zalunci ba, shine ruhin rayuwa. Aikata daidai ba mugunta da ha'inci ba shine yake haifar da dangantaka ta gari, ya kuma samar da mutum a cikin al'umma tabbatacciya. Ashe kuwa tilas ne mutum ya gyara kansa in har yana son ya haɗe da tsarkakakken sararin da Allah Subhanahu wata'ala ya halitta, domin wannan shine mataki na farko a cimma inganta. Tare da Allah ba wahala, ba talauci, balle tsiya, ba ha'inci, ba mugunta, balle zalunci.
Yawancin wahalu sharrukan ƙullin zuci ne, zuciya mai tsarki ba ta jin su balle ganin su. Saboda haka wanda tunaninsa ya kaucewa alamun Allah subhanahu wata'ala shi ne fita daga tsarin rayuwa mai wadata, ya shiga rayuwa mai wahala. Amma duk wanda ya gyara kansa ta hanyar kyautata tunaninsa game da kansa da jama'a da sauran abubuwa, to zai ga cewar su ma jama'ar da sauran abubuwan sun gyara tunaninsu da al'amuransu game da shi. An ce alkhairi danƙo ne, baya faɗuwa ƙasa banza. To ka yi wa kanka alkhairi, ka fita daga tunanin nadama don ka rasa wani abu, ka tashi tsaye wajen gyara al'amarinka kamun wahala ta ci ƙarfin tunaninka. Masu sauraro, za mu dakata a nan, sai a shiri na gaba a cikin littafi na Tunaninka Kamanninka, littafin da Alhaji Bashir Usman Tofa ya rubuta. Yusuf Mustapha Batsari ke cewa za ku iya samun karatun littafi da masu wasu littafan a shafinmu na YouTube, wato YMB Hausa TV. Ku muna subscribing don samun wasu karatukan idan mun karanta. Anan nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba.